بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka, masu bibiyan mu a wannan shiri na mu koyi tajwidi, mu koyi karatun Alqur'ani kama anzalahu rabbuna subhanahu wa ta'ala, ina mana sallama wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Idan mai bibiya yana bibiyan mu, muna magana akan alwaqfu wal ibtida. Muna ta magana saboda masail na alwaqfu da kuma masail na al-ibtida, amma muna fa yanzu magana ne akan alwaqfu. Kamar yadda na faɗa, da a hankalce ne sai a ce al-ibtida'u wal waqf, lakin العلماء يقولون الوقف ثم الابتداء، لأن الوقف هو أصعب من الابتداء، والابتداء سهل والوقف أصعب، والوقف صعب. إذن اليوم إن شاء الله ذامي مغانا أكان الوقف القبيح. الوقف القبيح، وقفي ممونة، ma'ana kai tsayawa da ba a so, ba kyau, tsayawan yayi muni. Ko mutum ne aka ce mummuna, kuɗi mummuna, dabba mummuna, gida mummuna, mota mummuna, ɗabi'a mummuna, riga mummuna, duk abin da aka ce masa mai muni ne, kowa yana koruwa daga gare shi. Yaya kuma alwaqfu ala kalamillah? Yaya kuma mummunan tsayuwa akan maganan Allah? Wa hadha ma yusamma bi alwaqf alqabih. Idan ma huwa alwaqfu alqabih? Menene waƙafi mummuna? Yuqalu huwa alwaqfu ala kalamin lam yutamma ma'anahu. Shine ka zo ka tsaya akan wata kalma nan bai cika ba. Kana tafiya, an ce ka isa wuri kaza, baka isa ba, ka tsaya ka yanke abun. Miya kika dora, kina dorawa kika sauke, ba a kada ba, abu kaza bai nuna ba, wuta ta mutu, ba zai ciyu ba, ba zai dawo a yi amfani da shi a mazannin ɗanye ba. Idan huwa alwaqafu ala kalamin lam yutamma ma'anahu. Me yasa? Lita'alluqihi bima ba'dahu lafzan wa ma'ana. Saboda me? Suna da haɗuwa, alaka da abin da yake bayansa ta ɓangare guda biyu, ɓangaren lafzi wa ɓangaren ma'ana, ma'ana lafzi wa ma'anawi. A ɓangaren lafazi suna da alaƙa a lafazance, a ma'ana suna da alaƙa. Ma'ana ana iya samun ta'alluqul lafzi babu ma'ana, ana iya samun ta'alluqul ma'ana babu lafzi, amma wannan an samu haɗuwa na ma'ana wa lafzan. Hila li ta'alluqihi bima ba'dahu lafzan wa ma'ana, kuma ma'a adamil fa'idati, kuma a hakan ma bai ba da fa'ida ba, ba wata fa'ida da aka samu a wannan wakafi da aka yi, an tsaya amma ba fa'ida. Au afada ma'ana ghairu maqsud, ko kuma a ya ba da fa'idan amma ma'anan ba shi ake nufi ba. Ya ba da fa'ida amma da ka tsaya ma'anan kuma ba irin wannan ma'anan ake nema ba. Daman mun faɗa a ta'arifi na asalin alwaqfu. Tayyib, aw auhama fasadal ma'ana, ko kuma ya kawo rudarwa wajen ɓata ma'anan ma gaba ɗaya, ma'ana ya ma ɓata ma'ana gaba ɗaya, ba gairu maqsud ba, a'a, fasadal ma'ana, ya ma ɓata ma'ana gaba ɗaya. Idan kai wannan waƙafi, yusamma waqafan qabihan, sunansa waƙafi mummuna, la yajuzu alwaqfu alayhi. Idan fa hadhihi thalathatu anwa' الوقف القبيح بالنسبة لهذا له ثلاثة أنواع، ينادى نوعي ɗaɗɗaya har guda uku بالنسبة لهذا. النوع الأول، نوعي na farko، الوقف على العامل دون معموله. Mutum zai zo ya tsaya akan amili amma bai tsaya akan ma'amuli ba. Idan aka samu alwaqfu ala al'amil duna ma'mulihi, hadha la yajuz. Idan mutum yayi wannan waƙafin ya samu matsala. Idan minha, daga cikin annau'ul awwal, alwaqfu ala almudaf ilayhi. Mutum ya zo ya tsaya akan almudaf ilayhi, amma Idan mutum ya tsaya akan mudafu ilaihi, mudafun idan wa mudafun ilaihi, huwa waqafa ala al-mudafi ilaihi. Idan ta yaya? Kal waqafi ala lafzi bismi, taqulu Bismillahir rahmanir rahim, taqulu bism bism, taqifu ala bismi, wa hadha alwaqf la yajuz li'annahu waqfun qabih. Ka tsaya alhamdulillahi rabbil alamin, anta taqif alhamd alhamd, wa hadha alwaqf qabih, والوقف على الحمد بس لا يجوز. كالوقف على مالك ملك مالك، إذا وقفت مالك يوم الدين ملك يوم الدين، ثم وقفت على مالك ملك، هذا الوقف قبيح. إذا لا يجوز الوقف على مثل هذا. إذا فالوقف على مثل هذا قبيح. Tsayawa akan irin hadhihi alwuquf athalatha allati dhakarnaha innahu waqfun qabih li'annahu lam yu'lam li ayyi shay'in udifa, don ba a san a ina aka jingina ba. Bismi bismi madha, alhamdu alhamdu madha, maliki maliki madha. Idan lam yudaf ila shay, ma udifa ila shay, udifa lakin ba a san abin da aka jingina ba. Kaga waqafta ala bismi bismi madha, waqafta ala alhamdu alhamdu ala madha, waqaftu maliki maliki madha. هذا الوقف وقف قبيح لا يجوز. ومنها أي من النوع الأول أيضا الوقف على المبتدا دون خبره. Mutum ya zo ya tsaya akan mubtada ya bar khabar, wata mutum ya hada al-mubtada wal khabar, Allah ya kifa ala al-mubtada wa yatruka al-khabar. Kamaza kal waqfi ala alhamdulillah alhamdulillah, yaqif يقول رب العالمين. لا، إذا وقف هنا لابد أن يقول الحمد لله رب العالمين. طيب، ومنها أي ومن النوع الأول أيضا الوقف على الموصوف دون صفته. القارئ يقف على الموصوف ويترك ماذا؟ صفته. Kenan ba a tsayawa akan abun da aka siffanta a bar siffar. Kal waqafi ala lafzi as-sirat, ihdina as-sirat. Sirat madha? Sirat madha? La budda min al-mawsuf min sifatihi. Ihdina as-sirat al-mustaqim, sirat al-mustaqim. ها؟ لأن هناك صراط كثير. إذن كتي صراطك تقف تو كافدي الموصوف بكفدي صفة با، وهذا الوقف يسمى وقفا قبيحا. Wannan kullu هذا عن جانب النوع الأول. Kuma a nan za mu yi matsaya a darasinmu na gaba insha Allah ta'ala za mu dora. Wa sallallahu wa baraka ala hadha an-nabiyil karim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.